Ismuhu, wanda sunansa ya girmama. Hama ya kiyaye an yi samma bihima ahadun, a ambaci wani a baya kafin zuwan annabi a kira shi Muhammadu, ko a kira wani annabi Ahmadu. Allah ya kiyaye, ya rufe wannan, ba wanda ya samu wannan. To mu je kenan.
قبل زمانه.
Ya kafin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Ahmadu
الذي أتى في
fil kutubi, amma shi Ahmadu wanda ya zo a cikin littattafai.
وبشر
Amma Ahmadu allazi shine wanda ata ya zo fil kutubi, a cikin littattafai, ce ma dama a cikin littattafan su Isa da su Musa duk sun gani, sun ga cewa Ahmadu, sun ta ganin Ahmadu Ahmadu. To mu je. Wa basharat bihil anbiya'u, wanda annabawa sun yi bishara a cewa Ahmadu fa na nan, yati min ba'di ismu Ahmad, yati min ba'di ismu Ahmad. Kowane annabi zai faɗa ma al'umman shi cewa fa Ahmadu fa na nan tafi. Don haka nan ko yanzu ya zo, ni zan sauka a mukamina na annabci, bin shi zan yi kawai. To mu je kenan.
فمنع الله تعالى.
To don haka nan famana Allahu ta'ala, sai Allah maɗaukin sarki ya hana saboda hikimansa bihi ahadun gairuhu, a ambaci wani in ba annabi Muhammadu ba, a kira shi da Ahmadu ko Muhammadu.
بحكمته يسمى
Kai. Na'am, to mu je kenan. Na'am. Na'am, ila an don haka nan bi da wala yudda bihi mad'uwan qablahu, babu wani abin kira da za a kira shi da Ahmadu ko Muhammadu qablahu, kafin zuwan manzon Allah. Ba wani wanda za aka kira shi da Ahmadu ko Muhammadu kafin bayyana manzon Allah.
حتى لا يدخل ليس
Labsu, dan kada wani rikitarwa ya shiga
على ضعيف
Ko kuma mai raunin zuciya, au shakkin, ko wani kokonto ya shiga, a ce to mu an ce mana akwai yatim ba ismu Ahmad, to a ce wannan shi ma annabi, to ga wani Ahmadu, ga kuma wani Muhammadu, ga wani Ahmadu, duk wani kada a samu wannan. Sai Allah ya rufe, ya hana ka, ba a taɓa yadda ma a samu wani ba sai shi kadai. Wanda aka sa mashi shine su ma ɗin lokacin bayan haifin manzo Allah ne, sai malaman Banu Isra'ila suna cewa to a fa wannan zamanin fa za a haifi Muhammadu nan fa. Sai kowa yana ƙoƙari ya sa ma ɗan shi suna Muhammadu, dan dai a ce a gidan shi ne abin yake. Kuma Allah wallahu alam haisu ya ja'alu risalata. Na'am, to mu je.
وكذلك محمد.
Haka nan. Haka nan Muhammadu kuma.
أيضا.
Kuma.
لم يسمى به أحد
Ba a ambaci wani da Muhammadu ba na cikin Larabawa ko wanda ba bayi, wanda ba annabawa ba kenan.
من العرب ولا غيرهم إلى أن شاء
Ila an sha'a, har ya faru, qubaila wujudihi sallallahu alaihi wasallam, ila an sha'a, har zuwa ya watsu, qubaila wujudihi sallallahu alaihi wasallam, dan gabanin samuwan manzon Allah, wa miladihi, da haihuwansa, anna nabiyan, cewa wani annabi
يبعث اسمه
Muhammadu, cewa akwai wani annabi wanda za a aiko wanda sunan shi Muhammadu. Fasamma qaumun qalilun min al-arabi, sai waɗansu mutane kaɗan daga cikin Larabawa suna ambatan abna'ahum, ƴaƴansu, bizalika, da wannan sunan, sai suna ƙoƙari su yi maza su sassama ƴaƴansu Muhammadu Muhammadu, saboda sun ji an ce masu wannan zamanin za fa a haifi annabin ƙarshen zamanin nan. Raja'a, saboda suna fatan ahaduhum huwa, cewa ɗayansu ya zama shine annabin ƙarshen zamanin. To mu je.
والله أعلم حيث يجعل
Risalati, shi kenan. Allah shi ko ya san inda yake ije saƙon shi. Shi ko ga ya ije ne a tsatson Abdullahi, bawan Allah, wanda yake huwa dahirun min dahirin aba'uhu min dahirati ummahatu Muhammadi, wanda yake shi Abdullahi wanda ke ya fito daga tsatson tsarki ne. Abdulmuɗallib ya fito shi ma daga tsatson tsarki ne, har a tafi, har a tafi, har a tafi, har a je zuwa Nuhu ɗin. To mu je kenan.
وهم محمد.
To su dukansu su ga sunan, akwai Muhammadu shine akwai wahum su ne. To mu je, wa huwa Muhammad ko a'a, wahum su waɗannan wanda aka sa musu sunan nan, Muhammadu Huwai Eh, akwai Muhammadu dan Huwaihatu ɗaya.
ويحتا. وابن جلاح.
Akwai Ibnu Julahin kenan, mun ji ɗaya kenan, al-Ausiyu wanda yake mutumin kabilan Ausa.
ومحمد بن
Muslamata, da Muhammad dan Muslamata al-Ansariyu, mutumin garin shi ma Madina ne.
ومحمد بن
Bara'in, akwai Muhammadu dan Bara'u.
البكري.
Kuma al-Bakariyu kenan.
ومحمد بن سفيان.
Akwai Muhammadu ibn Sufyana ibn Mujasi'in, dan Mujasi'i kenan.
ومحمد بن
Humrana, da Muhammad dan Humrana.
الجوفي.
Mutumin Juhfa kenan.
ومحمد بن
Huza'i, da Muhammad dan Huja'u as-Sulaimi, ay Sulaimi kenan. La sabi alahu, ba na bakwai su. Don haka nan suka ta sawa, suka ta sawa, amma sai ga Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallama. To mu je kenan.
ويقال
Ana faɗa man sumi Awwalu man sumiya Muhammadan, farkon wanda aka an fara ambaton shi Muhammadu, Muhammadu ibn Sufyana, shine Muhammad dan Sufyanu.
أول من يسمي محمدا. واليمان.
Da wal Yamanu, da kuma wal Yamanu kenan. Wal Yamanu, su mutane Yaman, ta kulu tana cewa bal Muhammadu ibn Yuhumida, suka ce a'a, ba wannan Muhammadu ibn Sufyana ba ne aka fara sa mishi suna Muhammadu, a'a, Muhammadu ibn Yuhumida shine aka fara sa mishi suna Muhammadu. To mu je kenan.
من
Min al-Azyadi, wanda ya fito daga Azyadu kenan.
ثم حمى الله كل من
Sun mahamallahu, sannan Allah ya kiyaye kullum man tasamma bihi, dukkan wanda aka ambace shi an yi da annabi, an yadda iya nubuwata, ya addu'awan annabci, dukkan su wanda aka sa musu waɗannan sunaye, ba wanda a cikin su ya yi da'awan annabci, duka su guda shidan nan, ballantana a samu wani rikitarwa. To mu je.
أو يدعيها
Koko Allahu, koko wani mutum ya yi da'awan annabci ga wannan mai suna Muhammadu ɗin nan, su guda shidan nan. Shi wanda aka sa mishi suna Muhammadu bai da'awan cewa annabci ba, wani mutum ko bai kira shi cewa shi ma annabi ne, wannan annabi ne ba. To shi kenan.
أو يظهر عليه سبب.
Koko wani dalili ya bayyana a gare shi, a ga wani alama na mu'jiza ko alama na wani karama wanda zai sa muɗe, wanda har wani zai yi kokwanto fi amrihi, a cikin al'amarin shi, a ga cikin waɗannan Muhammadu ya yi wani abu na harkul adati da wani sai a ce aiko annabi ne. To ba wanda yake da komi na harkul adati a cikin su gaba ɗaya. Abin da ake kira harkul adati, abin da ya wuce sani, abin da ya wuce al'ada, shine ai mu'jiza din. Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tauraro ya sauko, ya sauko, abu ne na tunani, abu ne na ƙwaƙwalwa da zai iya kamawa, ai abu ne ya keta hankali. Manzo Allah ya yi haka, ruwa na zuba. To kai in ka isa yi haka mu gani. To mu je.
حتى
Hatta haƙaƙat sun matani, har waɗannan alamomi suka bayyana lahu sallallahu alaihi wasallam, suka bayyana ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
ولم ينزع
Fihima, kuma ba a yi jayayya a cikin su ba waɗannan alamomi na manzo Allah. To mu je kenan.
وأما قوله صلى الله عليه
Amma faɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Dan yadda ya faɗa ya ce anal mahi, ba ya faɗa mana a can ba, ya ce daga cikin sunana ni ne almahi, mai shafe kafirci, wanda Allah ya aiko ni ne Don ishafe bata, ishafe kafirci.
وأنا الماهي.
To sai ya ce amma qauluhu, amma zancen manzon Allah da ya ce wa anal mahi, ni ne mahi, allazi yamhallahu Shi ya ce to abinda manzala ya ce yana abinda ake nufi, manzala yana nufi shine da shine Allah ke shafe kafirci.
به الكفر.
To mu ji.
وفسر في الحديث.
Fa fassara, an fassara fil hadisi, a cikin hadisi.
ويكون
Ma'ul kufri, kuma manzo Allah yana kasancewa mai shafe kafirci ne.
إما من مكة.
Ko dai daga garin Makka.
وبلاد العرب.
Ko a cikin ƙasashen Larabawa kenan.
وما زري له.
Wa ma zuwiya lahu min al-arli, daga abin da aka nannaɗe ma manzon Allah da shi na ƙasa, kama warada, kaman yanda ya fito ga hadisi, inna Allah zawa liyal arla, lalle Allah ya nannaɗe min ƙasaran da Allah ya Isra, ya sa aka zo aka yi Isra'i aka tafi da ni, na tafi fadansa, Allah ya nannaɗe min ƙasa. Allah, manzo Allah yake cewa dawaliyal arla, ya nannaɗe min ƙasa, shine zawaliyal arla, fara'aitu min mashariqiha wa magaribaha, yace naga tun daga gabas ɗinta naga yamman ƙasa naga ta. Kuma manzo Allah yake cewa tun daga nan naga daga farkon duniya, tun daga gabas har sai naga ƙarken yamma. Don haka ne shine min magariba, min mashriqi ila magaribaha, sai na komi. Kuma wa anna ummati sayyablughu mulkaha, haka wannan hadisi yake cewa kuma mulkin al'umma na zai isa ko ina. Yace ka faɗa inda ba musulmi a duniya yanzu, ba inda ba ƙasan da ba musulmi ba shi, ba inda ba al'umma manzon Allah. To manzon Allah ya faɗa yake cewa inna Allah zawaliyal arla, da ne Isra'i, Allah ya Isra'i da ni ɗin nan, Allah ya nannaɗe mun ƙasa, naga tun daga gabas sai da naga yamma, tun daga kudu sai naga arewa. Don haka nan mulkin al'umma na sai ta isa ba inda ba za ta isa ba, shine musulunci. Al'umma na ba inda ba za ta isa ba. To mu je.
ووئد لأنه يبلغه ملك أمته.
Kuma To shikenan, an mashi alƙawari, shine an mashi alƙawari kenan shi yablugu mulku ummati, mulkin al'ummansa za ta isa, au yakunul mahau aman, ko shafewan zai zama amine, bi ma'anar zuhuri, da a ma'anan bayyanan musulunci, wal galabati, da samun rinjaye. Kuma shine za a faru, zai faru saboda ƙarshen zamani sai kowa ya dawo ya musulunta, saboda an kauda zalunci. To mu je.
قال تعالى.
Allah madaukin kamar yadda Allah madaukin sarki yake cewa li yuzhirahu ala dini kulli, domin ya rinjayar da shi akan kowane addini. Yanzu a addinin musulunci bai fi addinin yahudanci ba, bai fi na nasara ba, bai fi na Hindu ba. Akwai addinin da ya kusa da na musulunci ne? To kaga manzo Allah abin da ya faɗa ba gashi an ganta ba. To mu je kenan.
وقد ورد تفسيره.
Wa qad warada tafsiruhu fil hadisi, tafsirun wannan li yuzhirahu ala din kullihi ya gangaro fil hadisi, a cikin hadisi, annahu allazi muhiyat bihi sayyi'atun, shi manzo Allah da shine ake shafe sayyi'atun min ko laifin manittabahu, duk wanda ya bi annabi, duk wanda ya bi annabi, to da albarka annabi ne za a shafe mana dukkan laifinmu. Shine mai 20 ne ya cewa tumha bi jahi jara'iruna tumha bi jahi Muhammadin, laifinmu za a shafe ta da alfarma annabi Muhammadu ne. Kai al'umma annabi ne, to zo wuce, an gama da matsalanka, baka da matsala, wuce. Allah ya kai mana haka. To mu je.
وقوله.
Zancensa.
وأنا
Hashiru, inda ya faɗan mana ya ce a can wa anal hashiru, ni hashiru ne.
الذي يحشر الناس على
Kadamai, a inda ya faɗa yake cewa za a tada mutane ala kadamai, ala kadamai, ala kadamayya, akan wannan a gabana. Wannan to shikenan.
أي على زماني.
Shine akan zamani na Da za shine da lokaci na kenan.
وعهدي. أي ليس يئي.
Ai laysa ba'diya nabiyun, ai ba wani annabi bayana, kama kala, kaman yanda yake faɗa ke cewa
خاتم النبيين.
Kaga wa hatimin nabiyina, ba haka Allah ya ce ba? Kuma shine cikamakin annabawa. To akwai wani annabi kenan? To shikenan, sai yake ce yuhsharun nasu ala qadami, za a tada mutane a gabana saboda ba wani da ya zo a bayana. To mu je kenan.
وسمع عاقبة.
An kuma ambata aqibu kuma.
لأنه أقب غيره.
Domin cewa annabi Aqaba gairahu min al-anbiya, shine ya bibiya waninsa na annabawa. Duk annabin da ya zo ya wuce, annabi ya zo ya gyara, ya nuna mana ga wane da yayi kaza, ga wane yayi kaza, kuma a littafin shi an yi kaza, a littafin ya bibiya duk wani annabi. To mu je kenan.
وفي صحيح.
Wa fi sahihi, a cikin sahihu kuma.
أنا الحقيب.
Can annal aqiba, anal aqibu, anal aqibu da ya ce ni ne al aqibu.
الذي ليس
Badi nabiyun, wanda ba annabi a bayana. Aqibu wanda ya zo a ƙarshe, al aqibu da ya ce ni ne al aqibu ɗin nan, to ai wanda babu wani annabi da zai zo a bayana, ni ne na zo a ƙarshe din, na biyo aqibu na zo a ƙarshe. To hatimun nabi na kenan. Na muje.
وقيل.
An ce Ma'ana dai alaƙa da mi ɗin nan, an yi husharun nasu, ce za a tara mutane ne bi mushahadati, ina kallon kowa, shine bi mushahadati, a gabana za a tara kowa.
معنى. الناس.
To mu je.
كما قال تعالى.
Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa Alan nasi wa yakuna rasulu alaikum shahida.
تكونوا شهداء.
Don haka nan litakunu shuhada alan nasi, dan ku annabawa ku kasance masu shaida kan mutane, wa yakunu rasulu alaikum shahida, shi kuma manzon nan nawa Muhammadu zai zamo mai shaida ne akan ku gaba ɗaya. Ku za ku kasance akan al'umman ku ko, to shi zai zama akan kowa da kowa ne. To mu je kenan.
وقيل.
An ce kuma Akan kadami da ya ce ala kadami ɗin nan, Eh, wanda suka rigaye ni kenan.
على قدم. سابقتي. قال الله تعالى.
Allah maɗaukin sarki na cewa Anna lahum qadama sidqin inda rabbihim, cewa gabatuwa na gaskiya ya tabbata gare su gun ubangijinsu.
أن له قدم الصدق.
To mu je.
وقيل.
An ce kuma A kadami ɗin nan, ai
على قدم. أي أي قدم.
Ai ƙuddami, ai a gabana kenan.
وحولي.
A ko a gefe na ake nufi. Kaga manzala dama ai abin da ya ce din kenan, za a tara kowa da kowa a gabana, kowa zai zama ya zo ya taru a gabana ne, yana neman ya Rasulullahi, kai ne zaka cece mu. To mu je kenan.
أي
Tami'una ilayya, ai za su tattaru ne gare ni Ranar kiyama.
يوم القيامة. وقيل.
An ce kuma kadami ɗin nan Sunnati, akan hanya na, shine ala sunnati, za su tattaru gaba ɗaya akan hanya na.
على سنة.
To mu je kenan.
ومعنى قوله.
Ma'anan zancensa kuma da ya ce ina da sunaye guda biyar.
خمسة أسماء. قيل.
Aka ce fil kutubi al-muqaddamati, sunayen nan suna nan cikin littattafai abin gabatarwa, Zabura, Attaura, Linjila da shauran littattafan nan ga sunan.
إنها موجودة وعند أولي العلم.
Wa inda ulul ilmi, a wajen kuma ma'abuta sani, ma'abuta ilimi, Wanda a cikin al'ummomi wanda suka shuɗe.
من الأمم. السالفة. وقد روي.
An yi ruwaito anhu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce li ina da sunaye ne guda 10.
وذكر منها طه.
Daga cikin sunayen ya faɗi, ya ce ni sunana Taha.
وياسين.
Akwai sunana, ya ce sunana Yasin. To amma kuma yau kaga mutum, Allah abin kaga mutum wai yana cikin al'umman manzon Allah, a ce Ɗaha, a ce sunan annabi ne, ya ta faɗa, ya ta faɗa, ya ce ah, ba haka ba ne, ah to ai ko masu tafsiri suna cewa ne Allahu alam bi muradihi bi zalika, Allah kada ya sa abin da yake nufi da wannan. To baka da ilimi, baka da hankali, Da daha ɗin, abinda Allah ya ce daha ma anzalna alaika qur'ana, ba mu saukar da to da kai lamirin wane ne wannan? To baka da kai jahili ne, baka da ilimi, ko hasada ne ya rufe maka ilimin? Ai hasada ne ya rufe maka ilimin. Daha, sai Allah ya ce ma anzalna alaikal qur'ana litashqa illa tazkiratan liman yahsha. Don haka nan lamiri gashi ga ainihin lamirin muhaɗabi fa. To amma sai kai ta faɗa an ce ma annabi Muhammadu daha, sai kai to wannan irin wani irin hasada ne kake mishi? Hasada ne ko kana ma da ilimi? To hasadin ya rufe ilimin ne? Shikenan. Yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin. Amma sai kai ta faɗa an ce ma annabi Muhammadu daha, kana jin haushi. Allah ya kyauta. To mu je.
Akahu al-Makki.
To Imam Makki ya ruwaito wannan hadisi.
وقد قيل في بعض
Hakika an ce fi ba'al tafasiri, a cikin sashen fassara daha na daha, innahu ya dahiru ya hadi. Abinda ake nufi da daha ɗin nan, ya dahiru ya hadi, ma anzalna alaykal qur'ana litashqa, ya tsarkatacce, ya mai shiryar da al'umma zuwa gare ni. Haka Allah yake wannan kiran, sai ya abbreviation, sai ya hada sunan ya dahiru ne ya hadi. Ka wannan dahiru da an ɗauko wannan ɗamun hannun nan, hadin nan, hakurin nan, sai aka ya daha ma anzalna alaikal qur'an litashqa. To aka yi abbreviation din sunan, aka ɗauko wannan harafin, aka ɗauko wannan harafin, sai aka haɗa, shine ya zama ɗaha, ya ɗahiru ya hadi. Kai, wannan annabi da daraja yake, wannan da annabi da girma yake a wajen Allah. Allah mun gode da ka azurta mu da son annabi, mun gode. To amma ana ce ma annabi ai ɗaha ne ga nan a cikin Qur'ani, kaga mutum yana ta faɗa wannan ba yayi ba haka Allah yake nufi, Allah kaɗai sa abin da haba. To mu je, amin.
Yasin.
Kuma Yasin shi kuma.
Ya sayyidu.
To ya sayyidu, kaji kenan, sallallahu alaihi wasallam, ya sayyidu, ya shugaba, ya shugaba. To mu je.
Akahu Sulaimi.
Sulaimi ya roito wannan, ya ɗauko ya roito wannan, ya hikayensa.
An al-Wasiti.
Daga Wasidiyu.
Wa Ja'far.
Ibn Muhammadin, daga Jafar dan Muhammadu.
Wa zakara ghayruhu.
Kai, wannan su ma, wannan shi ma Jafar dan Muhammadu shi ma ya faɗi haka.
Fi asharata asma'i.
Ya ce manzo Allah ya ce ina da sunaye guda 10.
Wa zakara hamsata.
Sai ya faɗi guda biyar.
Allati fi
Fil hadis al-awwal, waɗanda suke cikin hadisin nan na farko da muka faɗa daga baya yanzu. To mu je kenan. Sai ya ce wa Ni ne manzon rahama kenan.
Wa rasulur rahmati. Wa rasulur ra'ati.
Ni ne kuma manzon samun hutu, ni ne manzo na samun mu mutane su samu sauƙi a rayuwa. Wa rasulul malahimi, kuma ni ne manzon fagen fama, a shiga a buga dan mutane su musulunta.
Wa ana
Muqaffa, wa anal muqaffa, ni ne abin bi.
Kafaitu.
Nabina, dan ni ina bin annabawa ne, su ne na zo na biyo su a karke.
Wa ana Qayyim.
Wa ana qayyimun, ni kuma qayyimun ne, watan mai tattara alhairi ko ta ko ina. To mu je. To ina Shi qayyimu kuma.
Wal Qayyim. Al-jami'u kamil.
Ajjami'u, mai tarawa, alkamil, wanda yake macikanci kenan.
Kaza wa
Na kaza wajadtuhu, haka na same shi, walan aruhi, amma ban ba da ruwayansa ba. Haka ni same shi amma ban ba da ruwayansa ba. To mu je kenan.
Wa ara.
Amma ina ganin
Anna sawabahu.
Cewa daidai na wannan na qayyum, na qayyumu ɗin nan, daidan shi.
Asmu.
Kusamu, kusamu bisa'i, kusamu ba qayyumu ba, kusamu wato bisa'i da ta kusamu. Wancan ko qayyumu biliya'i ne. To don haka ne ya ce daidai, ina ganin daidai inda yake a rubuci, daidai inda yake a daidai, kasuma, ana kasumu, wato ana kusamu, Manzo Allah sallallahu ya ce ni ne kusamu. Abin da ake nufi da kusamu, a jami'ul hairati, mai tara alhairori. To mu je kenan.
كما ذكرناه.
Kamar yadda muka ambace shi.
بعد عن الحري
Ba'adu shine kama zakarnahu ba'adu, kamar yadda muka ambace shi ba'adu, bayan wancan qayyumu din kenan. Anil harbi, wanda karbo daga harbiyu.
وهو أشبه
Bit tafsiri, ya ce kuma a faɗi kusamu ɗin nan shine mafi daidaituwa bit tafsiri a wajen fassarawa jami'ul hairat din da ake nufi. To mu je kenan.
وقد وقع أيضا
Hakika ya tabbata kuma a cikin littattafan annabawa.
كتب الأنبياء. قال داود عليه السلام:
Da da Annabi Dawud alaihi salam ya faɗa: Allahumma, ya Allah, ib'as lana Muhammadan, ya Allah ka taimake mu kai kuma na annabi Muhammadu
مقيم السنة
wanda zai tsaye da hanya madaidaiciya.
بعد فقرتي.
Badal fatarti, bayan an samu yankewan sunna madaidaiciya, ka aiko mana. Ka ji fa su annabi Dawud su addu'a ma suke yi, Allah ka aiko musu annabi Muhammadu. To mu gashi alhamdulillah, mu Allah ya tasar da mu ne ma cikin al'ummarsa. Eh, to mun gode. Eh, kuntum khairu ummatin, kuntum khairu ummatin ujallal nasi. To mu je.
فقد يكون قيام
Eh, bi ma'anahu ba. Eh, wa faqad yakunu qiyamu, yana zamowa dai qiyamu ne bi ma'anahu, da ma'anan kusamu din. Eh, qiyamu da kusamu duka abu ɗaya ne, tunda abu ne mai tara alheri. To mu je kenan.
وروى نقاش
Eh, nan washi na kashi ya ruwaya anhu daga wajen annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce li fil qur'ani sabatu asma'in, ni a cikin alqur'ani ina da sunaye guda bakwai.
محمد.
Za a ganna a ciki akwai inda Allah yake cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, za ku ga akwai Muhammadu a ciki.
وأحمد.
Akwai kuma Ahmadu, ya ci min badi ismuhu Ahmadu, akwai Ahmadu.
وياسين.
Akwai Yasin, ko duk ba Yasin a ciki, ba Yasin a ciki, akwai shi. Mun ji uku kenan.
وداها.
Akwai kuma Daha, mun ji huɗu kenan.
والمدثر.
Ya ayyuhal mudassir, mun ji biyar kenan.
والمزمل.
Ya ayyuhal muzammil, mun ji muzammil kenan.
وعبد الله.
Akwai Abdullahi, shine Abdullahi wa rasulu, ko ba haka Allah ya faɗa ba? To madalla, to Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana son annabi, Allah ya ba mu albarka annabi, Allah ya sa annabi ya cece mu, Allah ya mana ya ƙara haskaka mu da annabi Muhammadu, Allah ya sa mu da zuri'an mu duk kayan annabi Muhammadu ne, Allah ya sa annabi Muhammadu ya alfahari da mu, Allah ya sa annabi Muhammadu ya ce wannan kayana ne, waɗannan kayana ne. Allah ya sa muna nan a inuwan annabi nan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya biya bukatunmu don annabi. Fituntunan da ke faruwa a duniyan nan, Allah ya ba musulunci rinjaye. Fituntunan nan da kafiran duniyan nan suka matsa ma bayin Allah nan mutanen Iran, Allah ya taimaki mutanen Iran da musulmi. Allah ya dammarar da kafiran da kafircinsu. Allah ya ba da rinjaye ga musulmi da musulunci. Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya. Allah ya sa mu gama lafiya. Kowa a nan yana da bukatunsa, kowa a nan bukatunsa Allah ya sani, to Allah ya cika mu kowa gurinsa, da Allah ya cika mu kowa gurinsa. Albarka manzo Allah. Allah ya biya bukatunmu, ya mazu mana albarka, ya mazura mu albarka, ya cika mu da annabi Muhammadu. Fatiha salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.